Me zai kika ce kin taɓa ara min waya lokacin da aka kama ni, kika na haɗa kuɗi zaki dan mano ni. Kina matsiyaci har a tsiyace, kina matsiyaciyar a tsiyace. Me zan da na ajiye ki a cikin gidana, na ɗauko ki lokacin kina can kina faɗin lesbian ɗinki, ban sani ba, tsinanniya matsiyaciya, ina da shaidu kuma ke kin riga kin sani. Kina faɗin lesbian ɗinki, aka roƙe ni alfarma ki zo ki zauna a gidana ki kwana 3 kacal. Me zan sai da kai wata 3 da 'yan kwanaki da kika san kin yi kwai a cikin gidan nan, kyankyasa kike buƙatar ki. Me zan ƙarshe saboda kin guyabe ni a ciko moto mata su zo dukan ki, tsinanniya ya haram, saboda na ki shigan miki faɗa kike ganin baki na. Me zan da ka yau idan kika raga min daidai da saƙon ɗaya, Allah kai ya bar numfashin ki ke numfashi cikin ƙoshin lafiya. Idan kika raga min daidai da minti 1, me zan Allah ya ɗora miki bala'i da masifa. Haudin da kike ciki Allah ya dawwamar da ke. Me zan daidai da minti 1 idan kika ji alfin kika ji da niyyar cewa bari ki tausaya min ko ki raga min, Allah ya saka ki a jan, Allah ya saka ki a wutar jahannama. Allah kai ya sassauta miki a rayuwarki ta duniya. Bana buƙatar ki raka min ko musƙala zarratin. Wallahi me zan ke batuli ce mai manta alkhairi. Sai na tambaye ki me kike so ki ci a gidana. Me zan ke ƴar haram ce, me zan ke ba ƴar sunna ba ce. Duk dan sunna ba zai yi wannan akuyancin da kike ba. Me zan duk wanda zai gaya miki gaskiya shine makiyinki. Me zan kin yi asara da ki riƙe mutuncin kanki. Wallahi me zan mu yara ne ba sa'anninki ba ne. Mu ne za mu ga za a yi miki abu. Mu tsaya tsayin daka sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Mu zan da kin riƙe mutuncin ki, mu ne za ki ga mun yi kuskure ki ce za ki gyara mana, amma da kike tinkiya ce kishiyar, da yake ke tinkiya ce kishiyar kaza.
Ai yanzu ta
Kare jahannama. Me zo idan kika fasa Allah ya wulaƙanta rayuwarki. Kuma waƙawar yanzu aka fara ɗora ta, ba za a ɗora ba, za a fara. Kin yi warɗin ne. Ke kina da bakin da ake ce mawa in siyan iska. Me yasa kika fito kika ce ina da aure? Bayan kin fito kika ce ina da aure, kuka fito da ke da Daɗi Lola kuka ce wai mijina ya sake ni. Gashi nan da kwanaki kaza ya sake ni. Sannan kika fito kina live kika ce wai biki, wai da mijina yayi shawara da ke da bai sake ni ba. To idan igiya aure na a ki take dan jaddurin uwar ki kake sake ni. Kar ki sake ni. Kin ce ina da aure, wayanda suke tare da ni sun daina sona. Ke jahila ce mai zure kanki ya toshe, ke baki dawo ma ce. Wai kika kira saurayi na wai ya fita da ke daga cikin bala'i. Dan tsinin durin uwarki lokacin da kika ci mutunci na a social media kin manta yana tare da ni? Kuma har yau har gobe muna tare. Ke kin yi kaɗan ki raba ni da masoyana. Na rantse da girman Allah mai zul a cikin bala'in rayuwa ba ga kashi ɗaya ba. Dama na sha gaya miki. Ni Mareni ya ce duk wanda ya taɓa ni, na rantse da girman Allah mai zul har ki koma ga Ubangiji a surutai za ki ƙara rayuwarki. A surutai hauka sai ta same ki tuburan. Gashi yanzu Muhammad Zul daga dan sakin wannan abin ya tona miki asiri, kina mai alkaba'i da 'ya'yan shi. Ai ke jahila ce, ai ke jahila ce. Me 'ya'yan shi suka yi miki? Wai na 'ya'yan naki na ƙauye guda.